Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana manya-manyan malamai da manya-manyan waliyai da manya-manyan shehanai da manya-manyan almajirai irina, barkanmu da safiyar yau, barkanmu da warhaka. Da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Na'am. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana, ya Allah ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka yi gaggawar kawar mana shi domin darajar Annabi da Alkur'ani. Buƙatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji, Allah ka biya mana, na sharri Allah ka kare mu. To da farko dai ina muna sallama da dubun gaisuwa ga mutanen wannan majamu'a tamu mai tarin albarka. Insha Allahu, kamar yadda muka yi muku alƙawari, to insha Allahu ga shi yau in Allah ya so ya yarda daga yau za mu soma cika muku shi alƙawarin. Insha Allahu. Yawwa, ‘yan uwana, da farko dai zan ɗan yi bayani akan abubuwa da dama wanda ya kamata a ce a tun baya na yi bayanin su. Na'am, to amma insha Allahu yanzu zan yi ƙoƙari na ɗan yi bayani dai a ciki. To ‘yan uwana, wallahi muna son mu dinga sakar muku wasu sirrika masu ƙarfin gaske. To dama shi sirri dama wani sirrin za ka ga mutum ya yi, ya yi, ya yi, ya ga ina bai tashi ba. To wannan dai za mu so mu ba ku dafa'i. Mutum in yana da dafa'i, yana da dafa'i, to insha Allahu yanzu ne aikin da za ka yi shi a sati sai ka ga a kwana ɗaya, wanda za ka yi shi a wata ma sai ka ga bai fi sati ɗaya ba, insha Allahu. To in mutum yana da dafa'i, to insha Allahu ayyuka da dama za ka ga ka yi su ɗan ƙaramin lokaci. Insha Allahu. Shi yasa na yi nazari, na yi tunani, na ce to ai ya kamata mutanen gidan nan su fara kwankwaɗar dafa'i sosai. Ya kamata a kawo musu dafa'i sosai ta yadda in mun kawo sirrika, laƙaninnika manya-manya, da an jarraba za a ba mu bayani. Shi yasa insha Allahu yau nake so mu soma da wani dafa'i mai ƙarfin gaske, don mujarrabin ne, don ina ga ni ma kaina da shi nake amfani. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu ga mun kwankwaɗi dafa'i sosai don ganin mun yi ayyukanmu suna tafiya da kyau da kyau. Duk da ma dai akwai ‘yan uwa da suka yi magana a ciki, suna so a kawo musu wasu sirrika, to insha Allahu za mu soma daga nan. Idan muka soma aka sha dafa'i sosai, aka sha dafa'i sosai, to insha Allahu kowane irin sirri ma za mu iya kawowa. To mu dai a taƙaice dai muna so dai duk abin da muka sa, kamar yadda muka sako wannan dafa'in, to ya kamata don Allah ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari da Allah ka yi shi. Don sakamakon shi fa wani aiki fa da kake gani, sai ka ga mutum yana ta yin abu, yana ta yin abu, baya abu nan, to ba shi da ƙarfin dafa'i. Shi yasa muke na shawarta dai nace to gwanda dai na kawo mana dafa'in dai insha Allahu mu kwankwaɗa sosai kafin nan a dinga sakar sirrika manya-manya. Dama akwai Gudunmawa, wasu gudunmawa da nake so in saki sirrika, ba sai na gaye su ba, insha Allahu ba zata nake so na yi wa jama'ar tamu ta ciki, insha Allahu kuma za su yi ƙoƙari, za su ga gurin ma suna ƙoƙari, sai dai su ƙara akan wanda suke yi, don ganin yadda suke ba mu gudunmawa, suke ba mu haɗin kai, suke mana sharing a group group da dai su Facebook, su Twitter dai da sauransu, duk dai wanda mutum yake yi. Ana mana sharing kuma muna gani sharing ɗin. Mu ma abin da ya sa muke so mu ga an yi shi, sakamakon ladan ya ƙaru, sakamakon ladan ya ƙaru sosai. Duk kaga duk wanda ya amfana, kana da lada naka, kuma mu ma muna da wani foundation namu. To insha Allahu shi yasa muke ganin kullum muna ni babban burin namu, mu babban burin namu mu ga mun kawo muku abin da zai faranta muku rai, insha Allahu. Amma don Allah jama'a, wasu ina so in ja mana kunne, duk da ma dai akwai iyayena da malamai a cikin iyayena da ƙanne da yayye da kuma malamaina, ba jan kunne ba ne dai, sai dai ƴar faɗakarwa. Afuwan, afuwan aramomin cikin gidan nan. Na'am. Da Allah wasu ayyukan in dai ba sun abu ya kai abu ba, saboda gaskiya ƴan kwanan nan zan kawo sirrika sosai. Dan Allah in ba abu ya kai abu ba, wani sirrin kar a ce za a yi shi. Insha Allahu sai abin ya kai intaha. Ka san wani a ko dan dai ba sai na gaya ba, in dai na duk lokacin da zan kawo sirrin, insha Allahu zan yi bayani a kai, zan yi kuma faɗakarwa in Allah ya so ya yarda. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan abu nan. Kamar dai yadda kuka ga na rubuta wannan ayar, ayoyin da kuma wannan hatimin, ana rubuta shi, ana rubuta wannan hatimin, wannan ayoyin, wannan dafa'in da za a baku, wannan dafa'i ne insha Allahu. Zaka rubuta wannan ayoyi, insha Allahu. Shi wannan dafa'in dukkanin mutum ko aljan, insha Allahu ya jefe ka, a'a, wallahi sai dai ya koma kansa insha Allahu. In kana son wannan, yadda ake yin sa, zaka rubuta wannan ayoyi ƙafa, zaka rubuta wannan ƙafa bakwai, ka zuba dafa'u shaiɗani a ciki, ka sha, ka shafe jiki, ka shafe dukkanin jikinka. Kwana 3 za ka yi, kwana 3 za ka yi, insha Allahu za ka ga kariya da buɗi a tattare da kai insha Allahu. Kamar dai yadda ake, bana ƙara tisa muku insha Allahu. Wannan ayoyin ana rubuta ƙafa bakwai, hatimin sau ɗaya, hatimin sau ɗaya insha Allahu. Kwana 3 za ka yi kana yi, insha Allahu. Za kuma ba wai iya kwana ukun da ka yi ka bar shi ba, insha Allahu. Zu lokacin da ka samu lokaci ka ga za ka abu nan, sai ka ɗauke shi adadin kwana 3 ka dinga yin sa insha Allahu. In dai dafa'i ne, in dai dafa'i ne, ɗan uwa, don Allah a yi ƙoƙari a jarraba wannan dafa'in. Dan Allah a yi ƙoƙari a jarraba shi sosai. Sannan kuma ƴan uwa, ina so don Allah abubuwan dai in dai za abin da za da akwai mai tambaya ya dinga yi mana ita ta comment da dai kuma dai to ba za dai a ce ta WhatsApp ɗin ba, ta WhatsApp ɗin ma mutum zai iya yi. Insha Allah mutum duk abin da bai gane ba sai ya Taɓo mu ko ya kira mu ko ya mana magana ta WhatsApp ko ya mana comment. Insha Allah mun gode da irin wannan gudunmawa da kuke bamu.